Nan da wasu abubuwan kuma. Inda abin da za mu faɗa, watakila ba za mu iya daka nutso a nan mu shiga cikin abin ba, sai dai mu faɗe shi a yanda yake a wato kawai a dunkule a ƙwayarsa da ɓawonsa da komai. Amma abubuwan da suke tattare a cikin samuwar, tafsilinsu ba zai yiwu a cikin irin wannan zama ba, sai dai a yi ishara zuwa gare su. Alhamdulillahi, muna gode wa Allah da Allah ya bamu wannan babban jagora, wanda shi ne ya zama rabonmu, rabon manya-manyan bayan Allah a cikin gidan ma'aiki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mana wasici da Alƙur'ani, ya yi mana wasici kuma da ahalin gidansa. Ahalin gidan nan nasa kuma, wato tunda Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce inna a'tainaka al-kautsar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Dalilin wannan saukar sura shi yasa da yawan malamai suke ganin lallai alkautsar nan da ake cewa wato Fadima ce alkautsar, to lallai dalilin saukar sura yana nuna haka. Domin mai saboda zuriyar manzan Allah ta wanzu ne ta nan, ta wajen Sayyida Fadima. A to don hakan nan sai ke kama da ana so a gaya wa halitta cewar Ubangiji ya wanzar da bayan manzan Allah daga nan har ila yawmil qiyamati. Shi yasa sai aka ce inna a'tainaka al-kautsar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. To da aka ce inna shani'aka huwal abtar, wato bayan manzan Allah babu wani zarafi, wani bigire ne ko zamani ne da zai wofinta daga wannan zuriya ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Mun miƙar da bayanka a cikin kowa dukkan wato ɓangarori na duniya, babu inda babu wannan zuriya. Ba su keɓanci da wani tarihi ba, ko kuma ba su keɓanci da wani keɓantaccen gida ba. A'a, zuriyar manzo Allah, Allah ya yalwata ta kuma dukkanta ta hanyar wa'annan shugabanni guda biyu na 'yan aljanna, Hassan da Husaini. To Maulamu Shehu Tijjani daga cikin samimin wannan zuriya ya fito, ya haɗa nasabar Sayyiduna Hassan alaihi salamu da nasabar Sayyiduna Husaini alaihi salamu, duk suka tattara a cikinsa. Sannan bayan wannan nasaba ta tattara, nasaba ɗiniya kenan, sannan ya samu cikakkiyar wirasar kakansa, har ta kai ga da kansa yana furta kakan nasa cewa, wato kamar yadda shi Shehu Nazifi yake waƙewa, wa anta min al-auladi lil hasanin tasab wa anta habibi warithi fil haqiqati. Domin shehuna Ahmadu Tijjani ana masa alkunya kamar yadda kuka sani da Abul Abbas, ana masa alkunya da Abul Abbas, wanda shi kuma sunansa Ahmadu. Ahmadu ɗin nan Ibn Muhammad. Muhammad ɗin nan ana faɗarsa ne da fataha ba da rufu'a ba. Kaga ce Ibn Muhammad, a'a, Muhammad zaka ce, haka sunan yake. Ina jin wannan muka gada a nan muke cewa mai wannan sunan mukan ce Muhammad. Daga wannan ne da fataha sunan walidin Shehu Tijjani yake. To shine Muhammadu bin Ahmadi Shehu Tijjani kenan. To wato nasabarsa radiyallahu ta'ala anhu ta ɗaga daga kan mahaifinsa Muhammad ɗin nan, ta tafi ta ratsa zuwa ga kan Muhammad bin Salim. Muhammad bin Salim shine farkon kakansa wanda ya sauka a nan garin Aina Madi, har Allah kuma suka karɓe shi, ya yi gida a gurin, ya yi aure a cikin ƙabilar wannan gari na Aina Madi, wanda yake a kudu maso gabacin Algeria kenan. Shi wannan Muhammad bin Salim nasabarsa tana ɗagawa, wato muna ɗaukar mashahuran waɗanda suke kan nasabar fitattu, tana ɗagawa zuwa ga kan Wato Abdul ɗan Idrisa ƙarami, ɗan Idrisa babba. Wayannan dukansu abinda ya san an faɗe su tangaran suke, dukkan masana tarihi sun san su a cikin gidan ma'aiki. Wannan Idrisu ɗan Idrisu shine ainihin wanda ya baza wato wata ƙabila a cikin Hashimawa, a cikin 'ya'yan gidan ma'aiki a shirafu da ake ce musu a Darisa. To babansa Idrisu ɗan Ishaƙu ne. Ishaƙan nan wato sunan mahaifinsa Ahmad, shi kuma Ahmad sunan mahaifinsa Muhammadu Nafsu Zakiya. Muhammadu Nafsu Zakiya ɗinnan shi kuma ɗan Saiduna Abdullahi Kamil ne. To Abdullahi Kamil a kansa Maulanmu Shehu Tijjani ya haɗa jinin Sayyiduna Hassan da Sayyiduna Husaini. Dan shi Abdullahi Kamil mahaifinsa shine Hassanul Musanna. Hassanul Musanna ya auri, kaga Hassanul Musanna ɗan Hassanul Sabdi kenan. Shi Hassanul Musanna ya auri 'yar baffansa Sayyiduna Husaini alaihi salamu da ake kiranta Fadima. Wannan lu'alu'an guda biyu da Hassanul Musanna da Fadimatu bintul Husaini su suka haɗu suka haifa Abdullahi Kamil. Shi wannan Abdullahi Kamil nan ta jikinsa Shehu Tijjani ya fita. Shi yasa ya haɗa nasaba ta gidan Hassan da ta gidan Husaini. Ya ɗaga nasaba daga nan zuwa kan Sayyiduna Hassan da Sayyiduna Husaini zuwa kan mahaifinsu Sayyiduna Ali ibn Abi Talib ta mai ɗakinsa shugaba wai take maɗaukin sirrin annabi, ita ce sai da Fadimatu Zahra. To wannan shi yasa nake mamaki idan wasu suna zancen cewar ku daina Tijjaniya, ku daina Ƙadiriya, ku daina kaza, ku zo ku kama ainihin mai abin ita ce sai da Fadima. Ka faɗi in ka faɗa haka, ka faɗi. Ai Fadima ta fi ƙarfin ɗariƙa in baka sani ba. Ɗariƙa wani sirrinta ne ta gadarwa 'ya'yanta, kuma abin da ake kama an kama su ne don a cimma wurin da take. Amma ita in ka sa ta wai ka ce wai wani ɗariƙa wai Fadimiya, ai ka ai kai kana so wai ka ce ka kamba ma, ka girmama, ka shafa kuwa kai wane ne. To ai ba kamba ma wa kai ba, dawo da ita baya kai. Fadima ta fi ƙarfin ɗariƙa, ai ɗungurungum ce ita in baka sani ba. Wato wayannan dakarun 'ya'yan gidan ma'aikin, kaga Shehu Tijjani, wallahi malam, idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama za a ce yana zaune, ka zo kana yabansa, kana faɗa Shehu Tijjani saboda san da yake sai kaga an canza, ka ga wata karɓuwa ta daban. Shi yasa masu wannan zance suna su'ul adabi ne ga ita kanta sai da Fadima. Shi yasa Maulana Shehu Tijjani ya tattarar da wannan dangane guda biyu, janibin Hassan da janibin Sayyidina Hussein, zuwa kan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ya taso da saninsa da wannan dangane, amma saboda ɗaukakar himmarsa baya ce da kansa Ahmad bin Muhammadin Alhassani, duk da duk zuriyarsu haka suke sa Alhassani, Hassaniyawa ne an sani, amma shi sai yaki ya ce shi ba zai kai kansa cikin gidan ma'aiki ba sai ya sadu da annabi. Manzala ya gaya masa cewar e kai ɗana ne, bai yadda da shaida kowa ba, shaida yake so daga bakin manzan Allah.
Ya ce tunda dai ina ruƙuye da annabi, kuma shi manzon Allah ya ce man ra'ani fil manami fa sayrani fil yaqaza. Tunda na san ina ruƙuye da manzon Allah, to ina sa ran kwa zan ganshi ya ƙazatan, to sai na ganshi ya ƙazatan, na tambaye shi an ce mu 'ya'yanka ne, haka ne ya ƙazatan, ba mafarki ba. Sai na gan shi ya ƙazatan, na tambaye shi ya tabbatar min, sannan hakan ku aka yi. Bai ce da kansa alhassani ba sai da tukunna shaida ta manzan Allah. Wa taminu abdin min siwa ahmadin galat, in ji shehu. Haka ya tambayi manzan Allah, manzan Allah ya gaya masa hasu uku: anta waladi haqqan, anta waladi haqqan, anta waladi haqqan, nasabuka ila Hasan ibn Ali, nasabuka ila Hasan ibn Ali sahihun, danganan ka zuwa ga Hasan dan Ali sahihin dangane ne, yanda ka ji ina haka kuke, ɗana ne kai, in ji annabi. Ba kuma ɗa kawai na dangane ba, sannan kai ne magajin sirri na. Yawa lamari da ya taho ya taho, to a kanka ya tike. Wannan daga bakin annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya wa Shehu Tijjani. Don haka Shehu Tijjani da ya ji wannan daga bakin manzo Allah, daga sannan ne ya fara ciwo kansa alhassani. To ya taso kuma yadda ka sani al'ada, farko abin da ya fara yi hidimar alkur'ani, takin farko kenan, tashin farko kenan. Tun lokacin shekarun wasan ƙasa ya riga ya ritsa alƙur'ani, baƙin ƙur'ani ya san shi da kyau, ƙira'a mujawwada da kyan gaske, daga shehinsa Abu Abdullahi Muhammadu bin Hammu, kamar yadda kuka sani. Shi kuma daga shehinsa Isa Bu'u Kazal Madawi, shi kuma Isa Bu'u Kazal Madawi daga Allah Tabaraka wa Ta'ala. Iya sanadin kenan fa. Dan shi Isa Bu'u Kazal Madawi ru'uyayayi da Ubangiji Tabaraka wa Ta'ala. Ko baka san ana mafarki da Allah ba? To ana yi, ba kuma ɗariƙa ne ta faɗa ba, duk malaman duniya gabaki ɗaya kowa ya tabbatar da haka, ana mafarki da Allah. To ru'uyayi da Ubangiji, Ubangiji ya karanta masa alƙur'ani tun daga farko har ƙarshe. Saboda haka anan yana kalta. To shi ya karantar da malamin Shehu Tijjani, malamin Shehu Tijjani ya karantar da shi. Abin duk da muke faɗa, ba wani abin da za mu faɗa wanda yake a sakaɗe, na fili za mu faɗa tangaran. Don haka bayan ya gama wannan, Maulana Shehu ya shagaltu da abin da ya kamata, wanda ya dace, wanda babu abin da ya dace da ɗa wanda yake kimanta mutum, ma tuhumadu lahum aqibatuhu kenan, irin ya shagaltu da ilimi, ya shagaltu da ilimi. To abin da Shehu Tijjani ya shagaltu da shi kenan har zuwa lokacin da ya kai kimanin shekara 16 a duniya, wanda a wannan shekara ne mahaifansa suka ga lallai su aurar da shi. Saboda haka suka zaɓa masa matar aure, suka yi masa aure yana ɗan shekara 16. A wannan shekarar kuma da shi walidin da walidar Allah ya karɓe su lokaci ɗaya. Wannan daga nan za ka san yaya gadon annabi yake. Lokaci ɗaya ka sauka masa da wannan tashi hankalin gabaki ɗaya, da walidin da walidar a lokaci ɗaya, a rana ɗaya da Allah ya karɓe su. Saboda haka nan Shehu Tijjani ya riga ya yi nisa a cikin ilimai a wannan lokacin. Duk fanni na ilimi da ka sani wanda ake karanta shi da wanda ake fahimtarsa, to Shehu Tijjani a wannan lokaci yana da shekara 16 ya riga ya nisa a cikinsa. Don haka da wa'annan walidai nasa masu girma suka yi wafati, abin da yake ci a cikin zuciyarsa, wutar take zaɓarɓaka, shine buƙatar rataya da Allah, buƙatarsa ta saduwa da manzon Allah. To saboda haka nan wannan mata da aka aura masa, tunda ba ran iyaye, Ya mata uzuri, ya ce wance zamana da ke ba zai yiwu ba. Attijani yuridul ibada wal mar'atu turidul wisada. Ba mu haɗu ba. Ni abin da nake so shine na miƙe na nemi Allah, na nemi manzon Allah. Ke kuma so ke a shimfiɗe, to ba za mu haɗu ba. Saboda haka ya sarraha mata, ya mata tasrihun bi ihsanin, ta koma wurin iyayenta. Daga nan shi kuwa duk wani ƙaidi da yake kansa da ya takure shi, shi kenan ya warware. Allah ya warware masa shi. Sai ya bazama, sai ya yamma, bai zame ko ina ba sai garin Fas. Nan aka dukufa bayan dama ya ritsa karatuttuka na garinsu ga baki ɗaya da ƙudurinsu. Saboda haka babban birnin ilimi a duniya a wannan lokacin shine birnin Fas. Nan ya je ya dukufa, faɗi nan tashi nan, faɗi nan tashi nan, gaban wa'annan malamai, gaban wa'annan shehunai, gaban wa'annan malamai, gaban wa'annan shehunai a Jami'atul Qarawiyyin. Kun santa, farkon jami'a a duniya kenan. Alhamdulillah, Shehu Tijjani yana da shekara 21, duk sai da suka yi masa shaida duk abin da ake buƙata na malinta ya riga ya tabbata gare shi. Matsayi na ya fitar da hukunci, ya ijtihadi, ya istinbadi a cikin shari'a ya kai shi. Matsayi na ya karantar da dukkan nau'o'in ilimai, da wanda ake karanta da wanda ake fahimta su, to ya kai matsayin. Wannan tsakanin kaiwa da komarsa a Jami'atul Qarawiyina da Jabalul Abiyad, akwai guri da ake cewa Jabalul Abiyad. Daga nan Shehu Tijani Maulamu Abul Abbasi yana da shekara 21 ɗin nan, ya riga ya cika da ilimi. Saboda haka babu abin da yake sha'awa sai hanyar da zai bi wanda za ta sada shi da halarar kakansa, ya sadu da annabi kamar yadda yake buƙata. Saboda haka ya fara bibiyar auliya'u, ya fara bibiyar auliya'u daban-daban na zamaninsa. Farkon wanda ya fara saduwa da shi a cikin manyan waliyai shine Muhammadu Ɗayyibul Wazani Ibnu Abdullahi Sharif, a wuri da ake cewa Jabalul Zabib. Ya sadu da shi, yana da ɗariƙa Shaziliya Ɗibiya. Ya karɓi irin asirarinsa da irin wato auradinsa da salatin, ya naƙalta wa Shehu abubuwa. Shehu ya ci gaba da karanta abubuwansa ɗan wani zamani, amma himmarsa ta wuce nan. Saboda haka ya sake saduwa da wani waliyin, Muhammadu bin Hassan Alwana Jali kenan. Ya sadu da wani waliyin duk dai a nan cikin wato area Pass zuwa abinda wato yawan ceta. Akwai waliyin da ake cewa wato Muhammad bin Abdullahi bin Ma'anil Undulusi. Shi Ma'an ɗin kakansa ne na can sama. Shehu Tijjani ya je ya sadu da shi, ya karɓa abubuwansa, kuma duk abin da ya karɓa a wannan lokacin ɗariƙu ne daban-daban, duk gabaki ɗayansu yinsu yake ba irin wato. Sannan ɗariƙa wannan tamu ta tarbiyya, don ɗariƙa tarbiyya ba a haɗa wata da wata. Wayannan ɗariƙu duk yana karɓar su ne da siga ta tabarruki, yana yin ayyukansu banda ayyukan da yake yi. Saboda haka hakan nan Shehu Tijjani ya kewaye fa tsakanin ilimanta da kuma wato ayyukanta na bin Allah da suke kai mutum zuwa ga halar annabi. Sai da ya mamaye wannan gurin, sannan Shehu Tijjani ya ɗunguma ya tafi garin Tilmisana, ya zauna nan ya yi shekara da shekaru yana tsakanin abu biyu, tsakanin abubuwan da yake na auradai manya-manya da ya samu a hannun auliya'u da kuma dukufa akan karantar da ilimai, hususan ilimin hadisi, hususan kenan. Shi yasa da yawa shehunan Magrib wato isnadansu na ummahatu kutubil ahadisi yana bi ta kan Maulana Shehu Tijjani.
Saboda dukkan kutubul hadisi nan gabaki ɗayansu ummahatun manyan, babu wanda Shehu Tijjani bai da isnadi wanda yake na kan kansa a kansu. Saboda haka nan ya zauna Tilmisana tsawon zamani, daga nan ya cirata sai ya tafi Tunis. Nan ma wata jami'ar ya tafi, Jami'atul Zaituna. Jami'atul Zaituna ita kuma wannan Jami'atul Zaituna daga Ƙarawiyina nan sai ita. Ita ce jami'a kusan ta biyu a duniya. Wayannan jami'o'in dukansu suna nan har yanzu. Nan ya je, to babba fa baya ɓuya. Yana zuwa gurin, bayan ɗan wani zamani sai suka ga shugabansu ne ya zo. Saboda haka aka sallama masa a Jami'atul Zaituna, sai aka ba shi babban martaba ta ƙasar, shine shugaban jami'ar ƙasar kuma shugaban limaman ƙasar gabaki ɗaya lokaci ɗaya. Shi sarkin Tunis ɗin ya rubuta takarda ya ayyana Shehu Tijjani a matsayin wannan mansibi. Wayannan ba su ne jami'o'in na ilimi. A nan Shehu Tijjani ya karɓi wannan takarda da ya gani ya naɗe ta. Washe gari ya nemi hanyar da zai bar ƙasar Tunis. Bayan ya sadu da wasu auliyawa a cikin ƙasar Tunis ɗin, irin su Abdulsamadin Rahawi da sauransu, ya kama hanya ya shiga jirgin ruwa. Hankalinsa ya tashi akan cewar wai an naɗa shi shugaban jami'a ko saboda shi a lokacin nan babbar manufarsa duk wani waliyin da ya je idan ya gan shi zai ce, kai wannan saurayi me kake nema ne? Zai ce ƙudubaniyatul uzma yake nema a wannan lokacin, shine muradinsa, ƙudubaniyatul uzma. To yanzu mai neman ƙudubaniyatul uzma ka ba shi limanci ko ka ba shi shugaban jami'a, da ma irin mu kaga sai mu ta tsalle, ko ba haka ba? A ce ta fashe kenan. To amma mai neman ƙudubaniyatul uzma ka ba shi limancin ƙasa ko ka ba shi shugaban jami'ar ƙasa, a sai hankalin sai tashi, Allah nan zaka bani, nan zaka bani Allah. Saboda haka ya tafi ya dinga yin wasu waƙoƙi a cikin jirgin ruwa tsakanin daga Tunis zuwa Masar. Yana wahalli zural ihsani tarqa awalimi min alhubbi tahaya minhu kullu karimati wahalli bi gaibil gaibi billahi gaibatun wahal tatajalla zatu fi hali fikirati wahal nafahatun bi tajalli ta ummuni wa qad haddabat minni rusumat dabi'ati. Haka ya dinga muhaɗaba da Ubangiji, yana muhaɗaba da Allah. Yanzu Allah haka zan zauna ga wurin. Saboda haka haka nan Maulana Shehu Tijjani ya ɗunguma ya Masar. Da yake ba lokaci, wato gutsarar abin zami abin faɗinsa ba zai, abin ya isa. A cikin irin wannan wato himma ta Shehu Tijjani, kaga dai na farko ya ƙi yadda ya nasabanta kansa da gidan sharafta sai ya sadu da manzon Allah ƙarara. Wannan ba ƙaramar himma ba ce, ba a taɓa jin waliyin da ya wannan ba a cikin 'ya'yan gidan ma'aiki tun daga farkon ummatu Muhammadin, ba a taɓa jin wanda ya wannan ba. Saboda ƙarfin tsananin takawarsa da ƙoƙarin ta haƙiƙinsa, haka yake tun tasowarsa. Yana daga cikin ƙarfin himmarsa wanda kullum nake ba da kwatance da shi. Don himma, abin da ake cewa himma ba wai ƙoƙarin aiki ba, a'a, manufarka, manufarka ina ka dosa, ina kake so ka cimma, shi ake cewa himmarka. Shi Shehu Tijjani Maulamu Abul Abbasi a cikin ru'uyoyi da ya yi da manzon Allah, na sha gaya muku yana daga cikin ru'uyarsa, manzon Allah ya zo zai shiga wani shinge akan dabba haka, akan doki. Saboda haka Shehu ya gan shi, ya bi shi. Manzon Allah ya sauka ya tada sallah, ya ce ni kuma ina ƙoƙarin ne alwala na bi shi har ya raka'a ɗaya, sai raka'a ta biyun na samu. Ya ce sai na tawilin ru'uyata cewar rayuwa ta kashi biyu ce, diyan da zan ma dai kashi biyu ne. Kashin farko ba zan samu komai ba, za ta tafi empty. Kashi na biyu shine zan cimma muradina a cikinsa. An gane?
Raka'a biyu ma'aiki zai, bai samu raka'a ɗaya ba, ya samu ta ƙarshen. Ya ce ta farkon ba zan samu komai ba, ta ƙarshen ce zan samu muradina. Wai himma Shehu Tijjani nake so mu fahimta a nan. To yanzu sai zama na shekara 80 ya yi a duniya. Kaga rayuwar tasa kashi na farko 40, kashi na biyu 40. A 40 ɗin nan ta farko har yanzu a cikin ta muke. Kaji ya kauraye iliman dan ba mu karasa ba, na dawo da mu baya ne dan na rasa yadda zan ɗauko abin saboda duban yanayin lokacin. Ba mu je tafiyarsa tukuna al'azahar ba da abin da aka yi al'azahar. Sai da ya buwaye azahar ɗin gabaki ɗayanta, ya zama na shi wannan babban shehin da yake ƙasar shi sai di Mahmudul Kurdi, wanda ba ka masa a lokacin, ya yi wa wato shehunan azahar alfahari da bakonsa. Ya zama na sai zaman nan ake tahowa gaban Shehu Tijjani musamman a cikin mashakilu na ilimi. To amma ya ce a 40 ta farko ba zai samu komai ba. 40 nan ta farko, tashin farko Alƙur'ani ya samu tantagariya, ya samu Alƙur'ani tantagariya a tashin farko, ba a fita daga shekarun wasan ƙasa ba. Mun gaya muku yana da shekara 21. Jami'atul Qarawiyyin ta yi masa shaida da kaiwa matsayin shehuntaka a cikin addini, da kaiwa matsayin malinta a cikin addini. In aka ce malinta a addini ba ƙaramar magana ba ce, musamman a irin wannan gurin. To amma duk dai Shehu Tijjani a sannan bai samu komai ba. Wayannan ɗariƙu da ya yi, Shaziliya, Rahmaniya, Halwatiya, ita kanta Ɗibiya da Jazuliya, duk irin ayyukansu da ya haɗe yake da irin saduwar da manzo Allah ya a cikin ru'uya, duk a ɓangaren farko ne. Har yau shi a wurinsa bai samu komai ba. To wai ina za a ne shehu? Ina za a ne? Duk a 40 ɗin farko ake, amma ba a samu komai ba tukunna har yanzu. To manufar Shehu Tijjani, idan bai ji ya kafaɗa da kafaɗa da sa Abubakar Siddiƙu ba, a tunda dai ba annabawa ba ne ko? To sai ya kafaɗa da kafaɗa da su, sannan ya samu wani abu. Ya zama na babu hula tsakaninsa da annabi. Abin da yake buƙata kenan. Wa kullum siwa haza riyahun awasifu. Duk abin da ba wannan ba bai yi ba. Allahu akbar, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A 40 ɗin farko duk aka yi wannan. A cikinta yana da shekara 37 ko da shida ya tafi aikin hajjinsa. Aikin hajjinsa ƙwaya ɗaya tak, tamkar da dubu. Wannan aikin hajjin mai sirri da gaske, wanda a cikinsa ya sadu da shi sai di Mahmudul Kurdi, wanda yake dangantawa a matsayin shaihinsa Maulana Shehu Tijjani. Ba a ɗa ba uba. Mutanen da idan wani shehi ya riƙa ko malami ya riƙa sai su ce ubansa ba ubansa ba ne, ku daina. Ko ku ba ku san wannan ya shigo mana ba. Idan shehi ya riƙa, ya riƙa, ya riƙa a zamaninsa, kai baka san bidayarsa ba, baka san bidayarsa ba, sai ya dinga cewa ai ba wani ai kaza ka ba she. To Shehu na Ahmadu Tijjani yana ɗaukan Saidi Mahmudul Kurdi a matsayin shaihinsa. Abinda kawai ba a yi ba shine bai samu fatahi a hannunsa ba. Fatahinsa ya samu ne kai tsaye directly a hannun manzon Allah, kuma dama bukatarsa kenan. Amma yana abbara shi a matsayin shaihinsa. Bayan ya bar Masar ya tafi Makka, ya sadu da Muhammadu bin Abdullahi Hindi. Kun san wannan shine kudubin Makka a wannan lokacin, wanda shi kuma wani irin waliyi ne mutasattiri, Baya hakan nan yake shi kuma halara abin da ta dora masa kenan, yana ƙunshi a ɗaka shekara 18 baya fita, ba mai saduwa da shi kuma sai wani hadiminsa shi ne ke iya wato kaiwa da komowa inda yake. Shi wannan ashe zaman da yake duka zaman jiran Shehu Tijjani yake. A cikin kashafin Sanurani ya san kayan da yake ɗauke da su ga baki ɗaya akwai wanda yake jira. Saboda haka nan yana zuwa da ya da yana jin saƙon dan bai Shehu Tijjani bai sadu da shi kai tsaye ba, rubutu ya bai, yana ganin rubutu yana jin kalmomin ya san me sirri me abin ya zo. Saboda haka ya ba shi labari ya ce to ka ga bawan Allah, kai nake jira, ni yanzu 20 ga watan Zulhijja zan koma ga Allah. Ba wai zai koma garinsu ba, zai koma ga Allah. Mutuwa za a yi 20 ga watan Zulhijja daidai, an gama aikin hajji da kimanin mako ɗaya, to zan koma wurin Allah. Abin duk da yake wuri na kaya na Allah, sai ka ce wanda za shi Zaria ko Abuja. To ai baka zana ba, akwai wato Mulama Shi Abdulrazak Kosa, zance cikin zance, ya ce ni a gurina ba arifi ba ne wanda baya ganin lahira kamar yadda yake ganin duniya a gurina. To yanzu in ka ce Maulana Shi Abdulrazak Kosa a cikin almajiran Shehu Tijjani, ai ka san nutsewa zai ko? To haka abin yake. Saboda haka nan ya ce to don hakan nan kai ne komai nawa naka ne, saboda ga ɗana nan ka kula da shi. Ya nannaɗe abin da yake na sirrinsa gabaki ɗaya, rikata ya ƙara gaba sai Madina. Bayan ya gama aikin hajji je ziyarci kakansa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Aka yi abin da aka yi a wannan ziyara, ya sadu da Ƙudubus Sammani. Kun ga wannan duk yana nuna mana cewar wato mu dinga kula da ahaya'u min al-awliya'i, domin yanzu Shehu Tijjani kusancinsa da Annabi ya kai share kowa, amma masu wanda suke numfashi a duniyan nan da su ake ta'ammali, wurinsa ake karɓar abu. Na zamanin ka su ne rabanka. Idan ka tsaya kana zancen wanda ya gabata ya koma ga Allah, kai kuma ya tafi baka samu sirrinsa ba, to akwai matsala. Don haka nan Shehu Tijjani ya naɗe abin da yake cikin Hijaz ga baki ɗaya na sirrinta da ilimanta, ya dawo ya zauna a Jami'atul Azhar, sai da suka sallama masa wajen sha'anin awisatul ulumi, fannonin ilimai mawuyata. Ka ji wata irin tambaya ta tashin hankali. Idan suka kawo masa ƙa'ida ko a cikin fannin aƙida, ko a cikin ulumul ƙur'ani, ko a cikin fannin hadisi, ko a cikin usulul fiqh, ko qawaidul fiqh, ko dawabitul fiqh, ko wani irin ne, ko a cikin abin da ya shafi yare, ko a cikin fannoni kai na zahiri, abin da ya shafi geografiya ɗin nan da biologiya ɗin nan da wane ne, duk kowanne ba irin wanda baya zuwa, da ilimin handasa, da ilimin ulumul anasir, da na falaki, da na aufaqo, da na gasunan ilmul kimiyya wa simiya wa gasunan barkatai kawai. Duk abin da aka zo shi kenan ya ji doka sayi bisa jaji, suna tsokanowa sai su ji wani irin ruwa. Tsohuwar ƙa'ida wadda malamai suke kanta lokaci ɗaya zai tashe ta ya ce ba ta yi ba, ga dalili, kuma in ya faɗa duk sai an sallama masa. Ina iya tunawa a cikin wato sha'anin ƙur'ani, aka zo wato magana ƙur'ani cewa wai shi ƙur'anin da muke karanta shine siffar Allah ne. Sai Shehu Tijjani ce yawa, sai su malaman a tsakanin sai suka ce a'a, su abin da suke gani shi Alƙur'ani tunda haka malamai suka faɗa, shi dai yana dilala ne zuwa ita siffar, amma ba ita shine siffar zati ba.
Wannan da muke karantawa haka, haruffan da lafuzan, an gane ba yana dilala ne zuwa siffar. Wannan shine abin da malamai suka faɗa a cikin aƙida tun daga farko. Shehu ya ce to ba haka ba ne, ba haka ba ne. Ya ce bal hazihil hurufu wal alfazu laysat dalilin ala sifati zatil muqaddasati, walakinnaha dalilun madlulatiha. Kaji kuma ce dalilin ne ala madlulatiha, ko kuma ka ce muta'alliqatiha. Shi wannan alqur'anin to gashi nan mandiki ne dai gashi nan. Wannan kuma ba za mu shiga, ba za mu tsaya mana abin. Kaji dai ka'ida ce ya zo ya tashe ta kuma ta tasu kuma girkakkiya. Ya ce ai babu wani abu da ɗan adam zai iya cin masa wanda zai iya masa dilala zuwa ga siffar zati ka'imatun bi zatihi ta'ala, babu shi. Sai dai ita siffar akwai abin da ta rataye da shi. To wannan abin da ta rataye da shi ɗin shine wannan ƙur'ani yake wato dalilin ne alamu ta'alliqati kalamin lahi. Zancen Shehu Tijjani a cikin sha'anin wato aƙida da tafsilin abubuwa tashin hankali ne, billahi lazi tashin hankali ne. Sannan shi Shehu Tijjani baya son maimaici. Yanzu duk wanda ya tashi zai yi maka nahawu ko sarfu, abin dai da aka faɗa alkalamu huwa lafazin za ka rubuta kai ma shi za ka faɗa, ko ba haka ba ne? Shi za ka karanta a ajirumiya, a mulha, a wane ne kaza kaza. To shi Shehu Tijjani magana shi ne halmin jadidin, shi abin haka yake a sandare kayan na ma'aiki. Shi yasa wani ya taɓa min tambaya yake cewa menene matsayin Shehu Tijjani a cikin ilimi? Na ce ka tsokano ruwa teku. Na ce ai tun da aka yi wa matu Muhammadin ba a taɓa yin malami da ya ba da ilimi na fannoni barkatai a bisa tafarkin da manzon Allah da sahabbai suka ba da ilimi ba irin Shehu Tijjani. Wanda zan iya cewa ya kamanci irin wannan shine Abu Hanifa, Sayyidina Nu'manu shine ya kamanci irin wannan. Ba shi da talifi ko ɗaya a duniya wanda zaka ce wai gashi nasa ne ya rubuta, babu shi. Duk ilmansa tare suke da shi, imla'insu yake, yana da manyan ajini hatu guda biyu, Muhammadu bin Hassan Shaibani, Abu Yusufa. Wayannan duk ilimin Abu Hanifa su suka aje su a ƙasa, amma shi bai da. To haka Shehu Tijjani yake. Na faɗa kwanakin baya a Ghana nake cewa Shehu yana yin talifin, ba wai baya yi ba ne, sai dai ba irin yanayin da ake yi ba. In ya tashi yin talifi, wallahi tallahi da kai yake yi. Ka san da ka? Kawai haka zai yi tunani a cikin hayali, zai dinga yin littafin da muƙaddima ya tsarge ta faga baki ɗaya a cikin tunani, zai karance ta a cikin kansa, zai wa littafin abuwabu da fusulu, amma a cikin hayali ba a rubuce ba. Daga cikin irin wannan akwai littafi da ake cewa Annasu wal Fatwa fi mata ummu bihil balwa. Wannan littafi ne na Shehu Tijjani, amma ba a dawwana shi a dawwana ba. Duk masailinsa galibi suna nan a warwatsa a cikin littattafan sahabban Shehu, hususan Jawahirul Ma'ani. Ka je ka nemi ɓangaren fatawar fiqhiyya da irin wasu abubuwa na ta'alifin wanda yanzu yawanci an mance da cewar yana daga cikin ƙudama na farko-farko Muhammadu bin Mishri, wanda yake tare da Shehu Tijjani tun Shehu Tijjani yana da shi 30 da wani abu suke tare, shine limaminsa na farko a gidansa. Ya karɓi abubuwa da yawa kamun zuwan Sayyiduna Barrada Aliyu Harazimi radiyallahu ta'ala anhu. To da sauransu suna nan a barbaje a cikin littattafansu. Abin da yake cikin wannan littafi Annasu wal Fatawa fi ma ta'ummi bihil balwa. To.
To haka talifi yake a wurin Shehu Tijjani. Amma maganar wai Shehu ya zauna ya samu lokaci a ce ya takardu yana rubutu, a ba wannan lokacin. To Allah sai a yi haƙuri, a yi haƙuri. Ni ban ma san takamaimai na ma ɓace hanya dai gaba ɗaya. Ubangiji Allah ya taimake mu. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To alhamdulillah, to ni dai abinda nake so in ce, dan abinda na fito mana da shi a cikin nan, wato nisan himma Shehu Tijjani. Ya kamata mu koyi da wannan, ya zama na manufar mu tana da nisa. Kuma shi Shehu Tijjani ba rijaluddini ba ne kawai, rijaluddini wa duniya ne, saboda abu ɗaya ne shi a gurinsa. Ba taɓa yin ƙasaitaccen waliyi, ƙasaitaccen ɗan kasuwa a lokaci ɗaya ba, ƙasaitaccen shehin malami na zahiri, wannan abin ya haɗu irin a cikin Shehu Tijjani ba. Yawa ƙasaitacce ba duk wannan abubuwan da kake gani ɗin nan, wato kake gani a wurin almajiran Shehu ko yadda kake ganin Shehu Ibrahim ko da wato da yanayin shigar da yanayin kamala da yanayin wane ne, Shehu Tijjani baya amfani da abu wanda yake ƙasƙantacce, ƙasƙantacce, rafi'in abu yake. Ko kayan in aka yi wuce fa ne za a shigar da shi gidansa sai ya duba shi tukunna. Nama ne ya ga yayi naman abinci, ba wasa, komai da gaske ake yin sa. An gane ko? Sannan bin sunna ta Shehu Tijjani wannan headquarter kenan. Shi yasa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce salasatu lahum ajrani, mutum uku suna da ninkin lada a rayuwarsu. A cikinsu ya ce wa rajulun lahu amatun allamaha wa ahsana ta'lima wa addabaha wa ahsana ta'dibaha thumma ataqaha wa tazawwajaha. Kuyanga ce, ba kowa ba, ba kowa ba a zahiri. Ka siye ta, ka ilmantar da ita, ka tarbiyyantar da ita, ka ‘yanta ta ta zama ya, ka nemi aurenta ka aura. To wannan kai ka zama kana da photocopy, duk abin da kake kamar mutum biyu ne suke yi. To Shehu Tijjani guda biyu ya yi duk irin wannan, tare da jininsa na sharafta gidan Annabi da ƙarfin arzikinsa, bai nemi su wane da wane ba, ko yangi ne matansa duka biyun, don aiki da wancan hadisin. Shi ma wannan aka buɗe wannan fannin aikinsa da sunan manzon Allah. Ba ana cewa qad jaa an yumaru bi salati li sab'in wa yufarraqu ko wa yudrabu alaiha li ashrin wa yufarraqu bainahum fil madai, ko haka ne ko? Wato cewar a hori yara shekara 7 da sallah, in sun shekara 10 dan soma bugunsa a kanta, kuma a raba musu shimfiɗu, ko haka ne a cikin karatun fiqh muka yi ko? To Shehu Tijjani da ya zo a cikin wannan yanda yake aiki da wannan, duk ɗan da ya shekara 10 ɗakinsa daban, shine yufarraqu ɗin bainahum fil madaji. Yana gaban ku a cikin aiki da sunna duk abin da zai yi. Akwai wata ƙa'ida ta Shehu Tijjani, ya ce wala na ƙa'idatun wahidatun alaiha tambani jami'ul usuli. Muna da ƙa'ida guda ɗaya, duk wani ilimi a kansa muke ɗora ta. Shehu Nasiru Adam ya taɓa faɗan ƙa'idar a gurin wani ajinabi ne, ba akan wani layin yake ba, ya ce kai, ya ce Malam Nasiru, kuna da irin wannan zancen a cikin shehunanku amma ba kwa fito da shi. Ya ce wani aku kuke zalunta shehunan yau, wannan ko Imamu Shafi'i ne ya faɗi wannan, irin su Maliku su Abu Hanifa, ai ƙarshen zance kenan. A ƙwarai kuwa. Ya ce na ƙa'idatun wahidatun alaiha tambani jami'ul usul, duk asalin ilimi akan ta suke, annahu la hukuma illa lillahi wa rasulihi. Masu hukunci mahallinsa guda biyu ne, Allah da manzon Allah. Wala ibrata fil hukumi illa bi qaulillahi wa qauli rasulihi. Wa jami'u aqwalil ulama'i batilun illa ma kana mustanidan li kalamillahi aw qawli rasulihi. Faɗe ta doguwar ƙa'ida ce tana nan. To shi yasa mu ba mu san ma me za mu ce ba, wallahi abin gashi nan baka rasa ta inda za wannan rayuwa ne ba ƙaramin takura kuke ba a ce a zo a yi magana akan Shehu Tijjani. Gwanda ku dinga ɗaukan wani abu guda ɗaya Yawwa, yanzu dai a taƙaice duk an yi, na rasa ma me aka ce a ciki. To muna fata Allah ka amfane mu dai da abin da muka ji. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.